To kusan ma malam, a cikin darasinmu ma akwai kusan abin da ya kamace ciniya da haka, la'akari da muna magana ne akan dalilan taɓarɓarewar tarbiyya. Cewar bamu da ajanda, tsarin da ma ka ɗauko bayani a makon da ya gabata, wanda muke da su na asali ingantattu, wanda ya ta kai ga yanzu duka an kwashe su, abin ana zaune ne cikakken kara zube ake zaune a yanzu. To kana ganin idan mutane ba su farga ba, suka fara tunanin fa su dawo da tsari na girmama shugabanci da zamantakewar su, kenan haka abin zai yi da ƙara shari?
To ai idan ba taimako muka samu daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba, abin yadda Hausa ke cewa duwawu ya riga ya dame da kashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin daga cikin abin da ya taimaka wurin gurɓatar da tarbiyyan shine suka ce tashwihu ar-rijal din wal hukam al-mutadayyinin, shine mu lalata masu addini da kuma shugabanni waɗanda suke riko da addini.
Kamar ta yaya?
Yanzu misali kaga dama waɗanda muke da su superiors, shugabanni nau'i ne guda uku: ko dai malamai, ko sarakuna, ko shugabanni 'yan siyasa. To su kaɗan kaɗan kaɗan, lokacin tsohon nan na Ota da ya jagoranci ƙasar nan, sai da ya bi kaɗan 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 ya raba ainihin dama su 'yan siyasa. Mu community ɗinmu ba mu ɗauke su mutane ba dama. Abinda muka ɗauka, in sun yi magana su yi ƙarya, in an ba su amana su ci, in kuma sun abu nan su saba alƙawari saba. To sai aka zo wa sarakuna, tun da dama su ne, wato har yanzu America da Ingila suna nan riƙe da irin waɗannan sarakuna na hakimi da mai anguwa da dagaci da yarima, suna riƙe da shi. To da ya kalli cewa mutanen nan suna da ainihin wato rawa da gudunmawa da suke takawa, sai ya yi ƙoƙari ya zudda musu da mutunci.
Su sarakuna kenan.
Kwarai da gaske. To da misali kaga sarki akwai jangali, akwai wane ne, akwai menene. Yanzu sai abu ya faru, mai anguwa ma bai sani ba. Abu sai ya faru a yankin hakimi, hakimin ma bai sani ba. Abu sai ya faru a yankin sarki, sarkin ma bai sani ba. Wanda kaga first route, wato sauya ta farko da ake bi, shine da abu ya taso a nemi anguwa. Wanda yake ko da ko bako ne ya sako, sai a ce to mu je mu nemi anguwa, saboda ya san cewa bako ya sauka unguwarsa. Shi kuma ya gaba ya sanarwa da hakiminsa, hakimi shi kuma ya gaba ya sanarwa da sarkinsa, ya ce to gashi gashi. Kaga dai an samu tsaro, an samu security sosai, an san bakon daga ina yake, an san wurin wa ya zo, kai hatta kwanakin da zai ma an sani, kuma san da zai tafi ma a ce to bakon nan ya tafi. To yanzu babu wannan, Malam Bakar. Shi mai anguwan ma, a mai anguwan ma baka san shi ba, saboda rashin mahimmancin shi a wurina da kai da shi. Baka san shi ba, kuma ba shi dai kake da ka san shi ba. In dai abu ya taso ne, kila an tafi wurin su ga mai anguwa ne ta mai anguwa ina ne ta ai mai anguwa wurin ka ne, sai lokacin ka san shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To wannan abu ya sa yanzu kamar hotels ana ta maganar tsaro tsaro, in ba a koma wannan asalin ba malam, wannan tsaron yana da wahala, yana da wahala in masa. Hotels ɗin da suke kewaye da mu, a tsari na ƙasa shine every blessing day, kowace rana, yau ba Juma'a ba?
Yau Juma'a.
To ya kamata su je su yi reporting, su gaya ma DPO cewa ga bakin da suka zo, ga daga inda suka zo, ga kwanakin da za su yi, ga lokacin da za su bari. Amma ka bincika ga suna yi? Ba a san da ba zan zo kama hotel in zauna, an ba da false information, labari na ƙarya, an ba da namba ƙarya, in yi kaza. Abin da zai mutum ɓarawo nawa so nawa yake sauka a hotel ya yi abin ka. To in ba a zo an yi empowering, a ƙarfafi masu anguwannin nan, masu rawanin nan, a koma hotololin nan ka duba su da yawa, yana daga cikin tasirin gurɓata tarbiyya da suka yi mana mu musulman arewa. Da yawa daga cikin hotololin nan ba musulmai suke da shi ba, saboda musulmin kirki ba zai je hotel wurin lalacewa ba, zai yi ba. Wasu mutane ne daga wani yanki wanda suka taso suka zo suka ga cewa tunda su ba tsangwama ba hamami mu a yankin mu nan, saboda addini ya sa zuciyar mu, ƙirjin mu a buɗe, wanda kai ba za ka je iya wurin su zuwa ka je ka wannan ba.
Su sun zo nan, misali, for instance, ɗauki ka tafi Onitsha, in ka rantse ka kai ka fara, ba za ka samu masallatai 30 ba. Amma yanzu ka duba ka ga kowace jiha da ke cikin arewacin ƙasar nan, babu coci ba za ka rasa 200 ba. To ire-iren waɗannan mutane da suka zo sun same mu da ta'adanmu, sun same mu da al'adanmu. Inda muna da sarakunan nan masu faɗa a ji, to duk wanda ya zo zai gina hotel ya kamata mu san waye, kuma mu bashi condition, tsari, ga irin abin da muke so a aiwatar, saboda anything that goes contrary to our religion and culture, abin da ya tafi ya yi hannun riga da al'adarmu da addininmu, to ba za mu yarda da shi ba. Ba haka muke ba. Sai ya taso daga Onitsha, taso daga Port Harcourt, ya zo gina hotel shi a nan, kuma ya amfani da yaran wurin su za a lalata. Shi ne abin da ke faruwa. To sakamakon wannan sai ya zama na barawo ma ya zo zai accommodate na shi ba, all what is after, abin da ke kawai shi nasa me zai samu. Ba ruwan shi da tarbiyyar mu, ba ruwan shi da addinin mu, ba ruwan shi da komai namu. Inda zai samu kuɗin nan, sai kuma ya amfani da yan yankin wurin. To kaga wannan ya taimaka wurin lalacewar tarbiyya. Ga abin da ya kamata mu sa ma ido, mu bi, mu lura, amma mun kasa gani, sai mun zauna muna ta zage-zage, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, ga kuma illa tana cin mu. Bari in baka wani misali na hankali. Illicit drugs, haramtattun ƙwayoyi da ake sha. Ka duba ƙauyuka, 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 out of 100, cikin 100, za ka samu waɗanda suke gudanar da waɗannan kemisoshi, za ka samu ba 'yan yankin ba ne. Precisely ma, kada ka ce Inyamurai. Shi jama'an shi suna Port Harcourt, suna Enugu, suna Warri, suna Onitsha. Amma nan ya zo, ka fahimta, ya zo ya camouflaging, ya yi rufa-rufa akan cewa yana sai da Panadol ne da Phensic da daga da waɗannan abubuwa, amma a ciki a ƙunshi haramtattun ƙwayoyi yake saidawa. To me yasa zai baro yankinsa ya zo yankin wasu ya bata? Kuma mu ɗin nan sai mu yi amfani da yaran mu, mu tarere abin, mu riƙe, mu haɓaka shi, mu gaɓaka shi, mu gwaɓaɓa shi, a ya dinga sai making millions of naira. Ya tara kuɗi, kuɗaɗe ba 'yan kaɗan ba. Yaran mu kuma suna nan sun zama 'yan ƙwaya, kuma shi ɗan shi ko taba bai sha. To wani irin tunani gare mu? Mun zama dumping ground da gwalan masana'antu, duk abin da aka kwaso kawai sai a yafa mana.